Innahu lamma dakhala shahru dhilqa'ada, yadda al'amarin ya kasance shine yayin da watan dhilqa'ada ya shiga, wata na 11, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatajahhazu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiri, ya fara tanadi na tafiya. Wa amara nasa bil jihaz, ya umarci mutane su ma su shiri da tanadi, kadhalika, kamar da yadda shi ma yake yi. Mu'linan, yana mai shelanta masu, lahum, a gare su, ko yana mai shelantawa a gare su, annahu yuridul hajja, cewa zai je yi aikin haji. Walamma baqiya khamsu layalin min shahri dhil qa'ada, yayin da ya zamanto saura kwana 5 kacal a cikin watan dhil qa'ada, kharaja a ista'amala sallallahu alaihi wa sallama ala al Madina, sai manzon Allah ya kalifantar da ɗayan mutanen nan guda biyu a garin Madina, imma dai Aba Dujanata au Sab'a ibn Urfata, ko dai Abu Dujana ko kuma Saba dan Urfuta. Kenan mai riwaya yayi shakku al-Ghifari. Kharaja, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya fita. Wa kharaja al-muslimuna ma'a, musulmi sahabbai suka fita tare da shi. Wa huwa la yuridu illa al-hajja, ba abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi a cikin wannan tafiya tashi face aikin haji. Falamma kana bi wadil aqiq, yayin da manzon Allah ya kai wani wuri da ake cewa wadul aqiq, ala sab'ati amyalin min al Madina, tsakanin wurin da garin Madina mil 7 ne, kenan kilomita 10 wani abu. Nazala alaihi Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya sauka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bisalami min rabbil alamin, la ilaha illa, da gaisuwa ta musamman daga Allah madaukakin sarki. Mala'ika Jibril ya zo ya sauka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wata irin gaisuwa ta musamman daga Allah. Faƙala lahu, mala'ika Jibril ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka yuqri'uka salama, Ubangijinka yana karanta maka sallama, yana gaishe ka. Wa mutum a ce Allah yana gaishe ka? Kai yanzu wani a masallacin nan da a ce wata ‘yar takarda za ta zo daga presidency da sunan shi, Malam Hassan, ba fa na ce kai ne ba, da sunan shi a ce ai Mr. President yana gaishe ka. Eh, ko ba komai, ai duk mutane za su ce kai ashe mutumin nan babban mutum ne. Wallahi idan ma kai limami ne ana magani gani, wallahi dole a ƙara kimtsawa. Wallahi ashe in ɗan agaji ne ana masa wani gani gani, za a ce kai Mr. President da kan shi fa ya rubuto takarda ta gaisuwa zuwa ga wani. Kai wallahi wasu sai sun rinka mashi alheri, domin ana tunanin me akwai return. To amma fa ba wai common president ba, an gane, wanda shi ɗin dama innaka mayyitun ce wa innahum mayyitun, bawa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmana abda. Ubangijin rabbus samawati wal ard, alhayyu alqayyum algani malikal mulk, shine ya aiko da gaisuwa. Kuma da aka tashi aikowa sai aka aiko da shugaban mala'iku gaba ɗaya, wanda ya fi kowa matsayi da daraja, shine mala'ika Jibril alaihi salam. Malam ya ce, نزل عليه جبريل عليه السلام بالسلام من رب العالمين، فقال إن ربك يقرئك السلام ويقول لك، كما الله يأتي أجايا مكة، إنك بالوادي المبارك. Wannan wuri da kaya da zango, wadil aqiq, wuri ne mai albarka. Don haka fasalli fihi, kayi sallah a wurin, kayi sallar nafila a wurin. An gane?
Ka yi sallah a wurin. Wa qul umratan fi hajja, sannan kuma ka ƙulla niyya ta me? Ta umara wadda take a cikin me? Aikin haji. Wa khayyara ashabahu bainal ifradi wat tamattu'i wal qirani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa sahabbansa zaɓi, ko dai su yi tamattu'i ko su yi ifradi, ko su yi tamattu'i ko su yi me? Ko su yi qirani. Dama aikin haji yana da me? Yana da sifa guda uku: ko kai tamattu'i, ko kai ifradi, aikin hajjin kawai, an gane ko? Ko kai me? Ko kai tamattu'i, shine kai umara, ka cire kayanka, kai tahalluli, ka jira sai lokacin me? Aikin haji, ranar yawmut tarwiya, ranar 9 ga wata. Ko kuma ka yi me? Ka yi kirani, wanda da yawa 'yan Najeriya ba su yin kirani saboda ya fi wahala, an gane ko? To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa zaɓi, shine wa khayyara ashabahu sallallahu alaihi wasallam bainal ifradi wat tamattu'i wal qiran. Faminhum man ahalla bil hajji. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya kulla niyya ko ya daura niyyar aikin haji kawai. Wa minhum man ahalla bil umra, akwai wanda kuma umara kawai ya kulla niyya da ita a wannan lokacin. Wa minhum man ahalla bi hajjin wa umra, daga cikinsu akwai wanda yayi me? Yayi a yayi wato yayi niyyar aikin hajji da me? Da umara. Wasaru, daga nan sai suka ci gaba da tafiya, hatta idza balagu Sarif, har sai da suka isa wani wuri da ake cewa Sarif. Haythu ja'at Aishatu radiyallahu anha al'adatu shahriya. A daidai wannan wuri sai ga kwanakin al'ada sun zo wa ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kala yarda da ita. Wato period ɗinta sai ta zo. Fabakat, sai ta yi kuka, ta fashe da kuka saboda damuwa, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, domin ta zo da niyyar za a je a aikin haji da ita, ga kuma kwanakin al'ada ya zo. Da kuma da yawa dama kwanakin al'ada suna hana wasu ibadoji. Da ta yi kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kukanta, ya zo ya tambaye ta me ke faruwa, ta gaya masa. Duk da a nan malam bai kawo wannan ba, amma idan ka koma wasu riwayoyin haka zaka gani. Da ta gaya mashi, wa tama'annaha al-habibu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar mata da hankali, ya natsar da ita. Bi qaulihi, da faɗarsa, ya ce da ita: hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Ai karki damu, karki kuka, ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa, ba damuwa. Wannan wani abu ne da Allah ya wajabtawa, ya rubutawa ‘ya'ya mata na Annabi Adam alaihi salam, ma'ana dukkanin matan duniya kenan. Haka Allah ya ƙaddara musu. Don haka faf'ali ya Aishatu kulla ma ya fa'aluhu alhajju, ya ki Aisha, ki aikata duk abin da mai aikin haji yake yi, duk abin da mai aikin haji yake na aikin ibada na manasikul Hajj, to ke ma ki yi. Illa annaki la tatufina bil baiti hatta tatuhuri, sai dai ba za ki dawafi ba har sai kwanakin al'ada sun wuce, kin yi tsarki. Amma duk abin da ake yi za ta yi, an gane ko? Amma banda me? Banda dawafi. Ya banda dawafi. Thumma amara man lam yasuqil hadiya, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wanda bai riga ya jawo dabbar hadaya ba, domin su a wancan lokacin mutum yana iya ya zo da dabbarsa ta hadaya,